بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Yan uwa jama'ar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa cikin wani shiri mai albarka. Yan uwa musulmi, muna gab da shiga sabuwar shekara ta addinin musulunci. Muna gab da shiga sabuwar shekara ta addinin musulunci. Muna gab da shiga sabuwar shekara ta addinin musulunci. Shekara da ta gabata mun ga halin da muka shiga. Shekara da ta gabata mun ga halin da muka shiga. Wata 12n nan mun ga abubuwa da ba mu taɓa gani ba, ba mu kawo su ma a ranmu ba. Mai tunani ma bai tsammanin za a yi ba. Da na kabari zai dawo duniya a ce ga halin da ake ciki, sai ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, gara ma ya koma kabari. Wannan sabuwar shekara, yan uwa, istighfari da salatin Annabi Muhammadu da karatun Alkur'ani da yin sadaka da ayyuka na alkhairi da ba da abinci da ba da ruwa, Allah zai yaye mana halin da muke ciki. Mu yawaita tasbihi. Allah yana son kirari. Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah Allahu akbar. Mu yawaita yinta. Ga kuma taskar gidan aljanna, la haula wala quwwata illa billahi, taska daga taskar gidan aljanna. Fa subhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihuna wa lahu alhamdu fis samawati wal ardi wa ashiyan wa hina tuzhirun. A dinga ambatan Allah. Akwai hadisi na Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda. Abi Huraira ya ce kalimatani hafifatani alal lisani thaqilatani fil mizani habibatani ila rahman, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazimi, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazimi. Abi Huraira ya ce Annabi ne ya ce, wasu kalmomi ne masu sauƙin faɗa, masu nauyi akan sikeli, abin soyuwa gurin Allah, Allah yana son su. Ga sauƙi a harshe, ga soyuwa a gurin Allah, ga nauyi akan sikeli. Ko yanzu idan ka ɗauko ₦1000, in ka ɗauko $100, in ka ɗora a sikeli ko sikelin tebur, abin da dala za ta baka naira za ta baka ba. To ga wani abu a harshe mai sauƙi, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi azimi. To shi wannan bawan Allah, akwai bawan Allah Usman ɗan Affan wanda Allah yake jin kunyarsa. Na ji wasu ma suna zaginsa yanzu. An haɗa ma da Abubakar da Umar duk gaba da an je kan Usman, wanda Allah yake jin kunyarsa, Sayyidina Usman Zunnuraini, dan tsarkinsa da soyayyarsa ga Allah, shi ya auri 'ya'yan manzon Allah guda biyu. Shi yasa aka sa masa mai haske biyu, ɗaya ta rasu a hannunsa, Annabi ƙara ma ɗaya. Wata rana Manzala yana zaune da matarsa a sai da Aisha radiyallahu ta'ala anha, Aisha babata uwata, wanda tana aljanna. Kai ku mai zagin ta yanzu baka san da uwar kama take ba.
Sai Sayyidina Abubakar ya sallama, sai manzo Allah ya ce ya shigo. A halin da annabi yake ciki a haka ya zamansa, Sayyidina Abubakar ya zauna. Sayyidina Umar ya sallama, annabi ya ce ya shigo. Annabi ya ina halin da yake ciki ya zamansa sallallahu alaihi wasallama. Aka ce ya Rasulullah, Sayyidina Usman na sallama. Sai annabi shi ya dakata. Annabi tashi ya zauna ya kimtsa, ya kimtsa sosai, sai ce ya shigo. Aisha tana kallon annabi. Sai duk bayan an gama sai ya Rasulullahi, Abubakar ya nemi izinin shigowa kana halin da kake ciki. Haka Umar. Usmani zai shigo ka tsaya ka kimtsa. Sai shi Aisha, ai ina jin kunyar wanda Allah yake jin kunyar da mala'iku. Allah yana jin kunyar Usman. Kowa cikin sahabban nan akwai matsayin da Allah ya mara. To yau waɗannan da suka kawo mana addinin nan su ne abin zagi. Sayyidina Usmanu, Allah ya ƙara mar yadda, shi an tambayi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama an maqalidi samawati wal ardi. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ce la ilaha illallah wallahu akbar wa subhanallahi wa bihamdihi astaghfirullah la hawla wa la quwwata illa billahi al-awwal al-akhir al-zahir al-batin biyadihi al-khayr yuhyi wa yumiitu huwa ala kulli shay'in qadir. Ka ina ma wani zai riƙe wannan? Bari maimaita saboda masu ɗauka. Annabi Sayyidina Usman ne ya tambayi annabi, ko wani sa ma ya tambayi annabi, sai ya ce Usmanu, ai ba wanda ya yi min wannan tambaya, ba wanda ya yi min wannan tambaya in ba kai ba. Da Allah ke cewa lahu maqalidus samawati wal ardi. Annabi ya ce Usmanu, la ilaha illallah wallahu akbar wa subhanallahi wa bihamdihi astaghfirullah la hawla wa la quwwata illa billahi al-awwal al-akhir al-zahir al-batin bi yadihi al-khayr yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Usman, wanda ya karanta wannan 10 idan gari ya waye, Allah zai masa baiwar abubuwa guda shidda. Allah zai kare shi ga barin shaidan da rindinarsa. Na biyu, Allah zai ba shi girma a gidan aljanna. Na uku, Allah zai ɗaga shi daraja a cikin gidan aljanna. Na huɗu, Allah zai aura masa aure a gidan aljanna na matan aljanna. Na biyar, Allah zai ba shi ladan karatun Alƙur'ani, Attaura, Injila. Na shida, ya Usmanu, kamar wanda ya hajji ya umra, Allah kuma ya karɓi hajjin kuma ya karɓi umrar. Wa in mata min yaumihi, wanda ya faɗi wannan 10 in ya mutu a wannan ranar, kutima lahu bi tabi'i shuhada, Allah zai sanya shi cikin waɗanda suka yi shahada. Ibn Asim da Abu Ya'la da Ibn Sunni sun ruwaito wannan hadisi. To ɗan uwa musulmi, wannan ba na wajibi ba ne, wannan extra ne, overtime ne. Ba wai ka yi wannan ka ƙi yin sallah ba, a'a, kana sallah kana dosar Ubangiji tabaraka wa ta'ala da ayyuka na alkhairi. A cikin hadisin Hakim daga hadisin Ishaqa ɗan Abdullahi ɗan Abi Talha, shi kuma daga babansa, shi kuma daga kakansa, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya ce la ilaha illallah da halar jannata, zai shiga aljanna, au wajabat lahu aljanna, Allah ya wajabta masa shiga aljanna.
Wa man qala subhanallahi wa bihamdihi mi'ati marratin kataballahu lahu mi'ata alfi hasanatin wa 24,000 hasanatin. Wanda ya faɗi wannan subhanallahi wa bihamdihi sau 100. To, na gane wani abu da ake yi a masallaci, tsofaffin malamanmu da kakannin malamanmu da jama'a subhanallahi wa bihamdihi 10 ko subhanallahi wa bihamdihi 100, wato sun gane mu ragwage ne, sai an riƙe mu a masallaci kamar yadda uba zai ce ɗan zauna ka ci, zauna baka ƙoshi ba, zauna ka ci. Ko uwa ta daki jinjiri ta tura man nono sai ya sha har ya kuka. Abinda ma kar ka ce wai annabi bai yi ba, a'a ya hana, an yi a gabansa ya ce kar ku yi, shine hujja. Amma annabi bai yi ba, ba hujja ba ne. Sai da in annabi ya hana a yi ko an yi ya ce kar ka sake yi. Addu'a da ake yi a masallaci, malaman da suke addu'a a masallaci dogaran da suka yi hujjarsu, an tambayi annabi lokacin da Allah yake amsa addu'o'i. A cikin abin da annabi faɗa ya ce wa dubur kulli salatin makatuba, gurbin kowace sallah rubutacciya in an yi addu'a Allah yana amsa. Wannan ne a fahimtar wasu daga cikin malamai. To tun da mun zama ragwage, to jama'a ai wa annabi salati kamun kafa. Qul huwallahu uku, qul huwa ɗaya ladan 20 Qur'ani, qul huwallahu biyu ladan izu 40 alqur'ani, qul huwallahu uku ladan izu 60 alqur'ani. An karanta ta a cikin addu'a ce ake Allah ya cikin iyayenmu, Allah ya kai musu lada, Allah ya musu kaza, Allah ya musu kaza. Ayatul kursiyu kirari wa Allah. Ayatul kursiyu a cikin alqur'ani tambayi malamai, Allahu ba mai wannan sunan, la ilaha illa ba abin bauta da gaskiya sai shi, alhayyu alqayyum. Babbar magana, ƙarfin ikon salata husu husunatu malanum, gengedi ko bacci a duk abin da ka gani, lahu ma fi samawati wa ma fil ard. Kira da kake wa Allah, abin da ke cikin sammai da ƙasai nasa ne, wanda idan kai gani da wanda bai gani ba. Manzal la zai shafa inda illa bi izini, waye isa ya zartar da wani abu a gaban Allah in Allah bai maka izini ba? Manzal waye isa yi wani abu ba Allah ne ya yarda yi ba? Ya lau ma bai na aidiya, Allah ya san abin da yake gaban mutane na lahira, wa ma khalfahum, wanda suka bari a duniya. Duk abin da ka sani Allah ya kewaye saninsa. Yan uwa musulmi, ayatul kursi, ayatul kursi da za ta sauka ba mala'iku nawa ne suka yi mata rakiya? Amma na ji wani bawan Allah yana faɗa, ina cewa an karanta ayar Qur'ani aka ba mamaci ladan ba zai je ba. Ba a karanta Qur'ani a ba mamaci ladan. To yanzu na zuwa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Annabi ya ce harfa guda 19, kowane harafi ɗaya lada 10. Alif lam mim lada 30. Alif 10, lam 10, mim 10, 30. Bismillahir Rahmanir Rahim 20, 19. 19, kowane ɗaya lada 10, 190. Sai ka ce Allah, ladan wannan basmala na ba mahaifina. A kawo min inda za ka ce Allah ya ce ba zan karɓa ba. Kanka kai ba zai je wajen mahaifinka ba. Ko sai dai ka ce Allah ka ji kansa, Allah ka yi masa gafara, Allah ka yafe zunubansa, Allah ka yafe mara. Wai shi kenan abin da za ka mamaci. Me yasa, me ya hikimar da annabi ke cewa in kun binne mamaci Masalu lahu tathbit, ku nema masa rangwame da amsa fatawa a gaban Allah. Ku amsa mar, ku amsa mar, ku nema masa tasbihi. In an tambaye ma rabbuka, ya ce Allah. Annabin ka, ce Annabi Muhammadu. Har ma yana cewa ku tsaya a kansa gwargwadon yadda za a soke raƙumi a raba naman. To me za ka yi masa a gurin in baka ce Allah shi kansa ba? Da mun sani sabbitin Allahu allazina amanu bil qawli sabit. Abinda nake so yan uwa, karatun nan akwai ɗan firamare irin mu kenan, akwai 'yan sakandare irin ku, akwai 'yan jami'a irin waɗancan malaman. To kowanne a yi mana bayani gwargwadon yadda hankalinmu zai ɗauka. Na ga wani ya yi sallah a masallaci, ana gama salati 10 ga Annabi, sai tashi ce kai subhanallah, sai fita, wai an yi bid'a. Mun ga wanda ya yi sallah, liman ne, ya ɗauko carbi, wani ya ce kash, wai sai dai kai da hannu. Shi ma wani ya tashi ya sake sallah. Yan uwa musulmi, abin ya yi zafi, a riƙa haƙuri. Wataƙila wanda ya ɗau carbin nan, in ka tambaye shi me yasa ya ɗauka, sai ya gaya ma dalili. Annabi ya ce wanda yi sallah ya ce subhanallahi 33, walhamdulillahi 33, wallahu akbar 33, 99 na 100, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa ala kulli shay'in qadir. Ranar kiyama Annabi ce Allah ya maka gafara, kuma za ka shiga cikin ceton manzon Allah. Carbin nan ai ba wani abu ne. Da za ka ɗau, da akwai jigida irin ta da, ka ɗau jigidar matarka mai dubu, ka yi tasbihi, Allah sai karɓa. Manzo Allah ya wuce da asuba zai je masallaci, ya bari matarsa da tsakoyi a hannunta ko ƙwallon dabino, tana tsarkake Allah, tana kirgawa har ya je ya dawo. Abin zai zo nan gaba a cikin wannan. Ka ji abin da Annabi ya ce, a tun da na bakki a nan masallacin ki kina sallah har na dawo, to na faɗi wani abu guda ɗaya da za a auna da abin da kika faɗa, nawa ya fi naki. Bari zan gaya ma ko me zai zo gaba. To ƴan uwa musulmi, wanda duk Allah ya masa baiwa ya karanta wannan, ya yi wannan addu'a subhanallahi wa bihamdihi 100, Allah zai ba shi lada alfu hasanatin wa 24,000, 124,000. Ladan kuma irin ladan Allah. Jama'ar musulmi, kada mu dinga wasa da abin da Allah yake so. Wallahi ranar kiyama Annabi ya gaya mana, mutum zai zo da laifuka, fayil ɗinka a cike da abubuwan da ba daɗi. Wannan fayil kaza ne, wannan fayil kaza ne, wannan fayil. Kar kai mamaki ka ce a duniya irin wannan. Ai SIM card ɗinka ɗan ƙanƙani, SIM card da wani abu da yake ɗiban bidiyo ko audio, wani ɗan abu ne ɗan ƙanƙani haka, amma sai a tara fayil wajen guda 100,000 ko miliyan 1 a cikinsa. In ka sa a cikin kwamfuta kana taɓawa zai gaya maka. To wani zai zo kiyama da irin wannan, amma akwai istighfari, akwai shahadatu Allah ilaha illallah, bai bata ba. Laifuka ne ga sunan, ya rasa yadda zai yi. Allah ce baka da komai. Sai Ubangiji ban da komai. Allah ce akwai ajiya ta, kana da ajiya a wajena, kana da ajiya a wajena. Sai a ɗauko wata takarda daidai kan ɗan yatsa, takardar daidai kan ɗan yatsa. Me a cikin takardar? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Sai a ɗora akan wannan, sai a ɗora akan wannan sikelin, sai ta rinjayi dukkan wannan kayan naka, saboda ba abin da yake nauyi akan sunan Allah.
Sunan Allah so akan wannan sikeli, duk nauyin abu sai sunan Allah ya rinjaye shi, sai Allah ce na gafarta mata fa aljanna. To in wa musulmi, sunan Allah ba a wasa da shi. Mai yawaita subhanallahi. Na yi ƙoƙari na gaya wa, na nemi shugaban 'yan Karota, ba mu sadu ba. Shugaban 'yan Adaidaita Sahu nake son ce, shugaban 'yan Adaidaita Sahu. Na yi ƙoƙarin same shi, ban same shi ba. In ce da Allah ko zai gaya wa almajiransa 'yan Adaidaita Sahu, ranar Idi kowa a babur ɗinsa ya dinga buɗe Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu, Allahu akbar kabira, walhamdulillah. Duk ai ta wannan. Kuma irin ran Juma'a in ta kama, maimakon an ɗauko matan aure ko zawarawa ko 'yan mata ana kiɗa dudum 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 dudum, shi sa shaidanu suke biyo mu. Shaidanunan sun mana yawa, shi yasa kullum muke cikin hali na damuwa. Jama'a, kun san ku kullum da shaidanu muke kwana a ɗaki? Kullum da shaidanu muke kwana a ɗaki, ko sai na gaya maka? Ko sai na ma gwari-gwari na koma Zazzau? Ma gwari-gwari. Mutanen da ban ɗakinsu yana waje a gona. Mutan da ban ɗakinsu yana waje a daji. Mutan yanzu ban ɗakinsu yana cikin ɗaki, shaidanu kuma suna cikin ɗakin da ban ɗakin. Lokaci ɗaya kuke bacci. Shi yasa kullum kake faɗa da matarka, kullum kike faɗa da mijinki, kullum in kun zo kwanciya sai kun yi rigima. Me ya kawo wannan? Ba kwa kore shaiɗan. Menene addu'a shiga ban ɗaki? Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'is wa min ar-rijsi wa min ash-shaytanir rajim. Ai shaiɗanin suna nan a ban ɗakin, kuma ga gadonka, ga ƙofar ban ɗakin, tare kuke bacci. Kila ma shi baya bacci, sai ya kawo fitinar da za ta raba ka da matar ko ta rage muku soyayya. Saboda haka kowa duk nan cikin mu gaba ɗaya ba wanda ba shi da ban ɗaki a ɗakinsa. Wani ba zai shiga ban ɗakin ba sai da fito da wasa da waƙa. Haka dama shaiɗan yake so. Shaiɗanu guda biyu sun haɗu suna hira. Wannan shaiɗani ya ce, "Kai, ya na ga ka rame?" Sai ce, "Ni ma mamaki na kai na ga kayi ƙiba." Sai ce, "Ni abin da yasa na yi ƙiba, na gamu da wani shashasha ne. In zai ci abinci da waƙa da fito da ihu tare muke ci. Shi yasa na yi ƙiba." Sai ce, "Ai wani mugu na gamu da shi. In zai ci abinci sai ya yi bismillah. In zai sha ruwa sai ya yi bismillah. In zai tauna wani abu sai ya yi bismillah. Komai zai sai ya yi bismillah. Iyalinsa sai ya yi bismillah. Gadonsa sai ya yi bismillah. Shi yasa ka gani akan jami. Yanzu akwai abin da ba abin da za ka gaya min in ɗauke masa hankali?" Zai ce, "A ai sai dai ka haƙura. In dai ya riga ya kama wannan sunan Allah, sai dai ka haƙura da yunwa. Ka gani da yake ba shi ba sunan Allah, na yi ƙiba." To yan uwa musulmi, mai hattara. Da shaidanu muke kwana kullum. Annabi sallallahu alaihi wasallama, wani hadisi na Abi Huraira wanda Imamu Nasa'i da Tirmidhi da Imamu Muslim suka ruwaito, Annabi ya ce, "Man qala subhanallahi wa bihamdi yawman mi'at marra," wanda ya ce subhanallahi wa bihamdi sau 100 a rana guda, gufirar lahu dhunubuhu wa in kana misla zabadil bahari. Da laifinka ya kai yawan kumfar kogin duniya, Allah sai ya gafarta maka. Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. Subhanallahi wa bihamdihi 100. Minti nawa za ka yi? Amma ba za ka iya ba, shaitan ba zai bari ka yi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama, shi kenan ma hadisin da nake so in kawo maka ɗazu gashi ya zo.
Abdullahi dan Umar, Allah ya kara musu yadda, ya ce na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana haka da ɗan yatsunsa, tasbihi yake yi, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Shi fa kenan, subhanallahi wa bihamdi. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi fa kenan, ina tsarkake Allah. Wa an Juwairiyata, Juwairiya matar manzon Allah, Allahu akbar, daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ta ce har jami indiha bukuratan, Annabi ya fita daga wajenta da safe, hina sallar suba, da Annabi ya salla asubahi, wa hiya fi masjidiha, Juwairiya tana masallacin ta, wato inda take sallah. Sun marja ba'da an adha, Annabi ya dawo bayan ya yi sallar walha, wa hiya jalisatu, Juwairiya tana zaune a inda ta yi sallar asubahi. Faƙada ya ce, a Juwairiya, ma zirti ala halin lati fara tuƙi, har yanzu kina nan a inda na ajiye ki na barki? Ta ce na'am. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah ya ce, laqad qultu ba'daki arba'a kalimati, bayan na tafi na baki na faɗi kalmomi guda huɗu, law wuzinat, da za a auna, bima qulti, da abin da kika faɗa, munzil yaumi, har yau ɗin nan, lawazana kunna, tawa da na faɗa guda huɗu ta fi taki nauyi. Annabi ya fita ya barta tana sallah, ta yi sallah tana lazimi. Idawo ya same ta a zaune bayan rana ta bullo, ya ce, har yanzu kina nan? Ta ce ina nan ya Rasulullahi. Ya ce na faɗi abu guda huɗu bayan ki da na fita, da za a auna a ɗora, nawa ya fi naki nauyi. Ta ce ya Rasulullahi, me? Ya ce subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Ko maimaita: subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Dukkanin malaman hadisi sun rawaito wannan banda Imam al-Bukhari. Na faɗi waɗannan kalmomi, Annabi yana koya mana mu ma mu yi. Yan uwa musulmi, sabuwar shekara tana dab da shiga, mu yi addu'a Allah ya tsare mana iyakokin ƙasarmu. Duk inda ake sallah a masallatai, an dai san ana yi, amma mu ƙara mu tuba ga Allah, mu yawaita istighfari, mu yawaita istighfari, istighfari. Corona sai da ta hana masu yin sako sako. Corona, HIV, ciwon kanjamau, sai da ya hana waɗansu zina da luwaɗi da Allah ya taɓa su. Da corona ta zo, sai da ta hana ɗa ubansa ya mutu ya je ya taɓa gawar uban, sai dai a bar malaman asibiti. Ba ma tuna wannan. Da corona ta zo, sai da Allah ya haramta mana, ba wai ya haramta mana, a'a, ko fushi da mu ne ban sani ba. Muna zuwa mu rungumi Ka'aba, mu rungumi wajen multazam, ƙofar Ka'aba, sai da aka hana mu zuwa. Manzala na cewa ku haɗa sahu, ku haɗa kafaɗa, ku haɗa ‘yan yatsu, sai da aka ce in za ka yi sallah tsakaninka da ɗan uwanka mita 2. Sai da take Alƙur'ani ana masa feshi, feshi wai ake wa Ƙur'ani, ana wa Ka'aba feshi da masallacin Annabi. Laifi muka yi wa Ubangiji, bayan mu ba ne, laifi muka yi. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah bai taɓa canza wa mutane baiwa ba, ya canza musu ni'ima dai, wallahi sai mutane sun canza. Wallahi mu dawo da istighfari da halaye na gari da tuba da karatun Alkur'ani da yin sadaka da kyautata tsakaninka da maƙota da marayu da miskinai da tausasawa na ƙasa da daina zalunci talakawa, a daina zalunta talakawa a.